Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bidiyo yadda ake style ɗin round neck na lace da dolphins. Duk da wannan wuya da zan yi, wannan style da zan yi, ko atamfa ko ana iya mashi. Ni asali ma na fara yi ma atamfa ne shi, amma kuma yanzu zan yi lace shi. Da farko kamin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwanki wannan channel ɗin namu mai albarka, muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan masu son koyon ɗinki a online da kuma center da muke da ita a nan birnin Kebbi, sai su neme mu a 07063797571. Ban faɗa da Hausa saboda 'yan Nijar ba su jin Turanci, wasunsu suna Faransai ne. 07063797571. Masu son koyon ɗinki ko ƙara ƙwarewa akan ɗinki ko kuma yadda ake yin style kala-kala, ko kuma wanda ke so a sa su group na tambaya da amsa, group ɗin wanda ake tambaya da amsa, ko kuma koyo daga farko, duk da su neme mu a waga namba da muka faɗa a yanzu kuma take kan wannan bidiyo. Sai a je mu yake, sannan ba free ba ne, sai an biya kuɗi. To yanzu misali wanga style da zan yi, na riga na yanka, na haɗa breast cup ɗina, amma bai landing ba, bai yanka wuya ba. Kun ga breast cup na riga na haɗa shi ko? Na haɗa, na yanka, bai na haɗa, ban yanka wuya ba. Na yi amfani da breast parts. Sometimes ana yawan tambaya ta akan breast parts. Breast parts ni kun ga wanda yake amfani da shi, gashi nan, shi mai kauri ne amma bai da ƙarfi. Kun gan shi ko? Kun gani? Amma yana da kauri fa, amma kuma bai da ƙarfi. Shi na da gam. A nan inda nake yadin sa abin da yake 1200, yadi guda na wannan. Yawa, da shi nake amfani. Yawa, a kuma da bai gashi ba. To yanzu bayan an riga haɗa breast cup, sai a zo a yanka wuya. A yanka wuya kamin a yi style inda za a yi. Sai a biyo mu a yadda za mu yanka wuyan. Za mu sa faɗinsa inci 4, zurfinsa ma za mu sa masa inci 4. In mun ce faɗi inci 4, idan an lankwasa a tamfa, idan an lankwasa yadin kamar haka kenan. Yawa. To yanzu bari mu auna wuyan. Wuyan inci 4 ya yi min yawa saboda kafaɗan ta ɗaya kaɗan. Wuyan inci 4 zan sa 3.5 faɗinsa. Zan sa 3.5 daga nan kenan. 3.5 shine inci 7 gashi. Zurfinsa kuma shi ma zan sa masa inci 3.5 zurfinsa. Nan shi ne zurfinsa haka kenan. To round ne kawai, sai kawai a zo a mai round. Kun gani ko? To bayan an yi round sai a zo a yanka wuyan. To kun ga wannan shine wuya na wannan style ɗin. To yanzu kuma sai style ɗin da za mu mai wuya. Sai style ɗin da za mu mai wuya. To za a ko dawo da lesin kamar haka, ko atamfa, wanga style ɗin ko atamfa ko lesi. Na ma so in yi shi ne ga atamfa. In biyu da atamfa saboda atamfan zai fi fitowa, amma kuma dai na ga style ɗin ya kamata in yi shi ga lesin ga, saboda kayan suna da yawa. To yanzu abin da za a yi a nan wajen wuyan nan ne za a sa, za a yi squeezing tattara mai squeezing ɗin nan. Ita za a yi tattaran ta ƙasa, tana kallon ƙasa da kuma tana kallon sama. To.
To za mu kun ga yanzu za mu ɗebi inci 3, shi ne faɗin inda za mu tattara. Misali ga inci 3 nan, nan ma sai mu auna inci 3, nan ma mu auna inci 3, nan ma inci 3, sai a mashi bawon muradi dai kawai. Dama dai babu inda babu in ya fito. Gani ko? Ina fata layin ya fito, kuna ganin shi. Kun ga layin ko? To yanzu yadda za a yi masa ya fito a ƙasa, za a ɗinka da tela babu zare, saboda layin ɗinki kawai ya fito, sai a ito da alikuni kamar haka. Ko na cire zare, ban ɗinka ba, na cire zare ko. Yanzu in na duba ƙasa, layin zaren ya fito min. To yawa, kun ga yanzu ku kun gani ga laɓi na ya fito min nan. Yanzu kun ga kawai sai in dawo da tela da duk sai in sa zare saboda layin fito min. Kun ga shi ina ɗinkawa kan ainihin layin da tela ta yi mini. Sannan wannan style ya so ana yin shi har baya, amma ni zan shi ne iya gaba kawai. To kun gani ko? Kun ga yanzu ga layin ɗinki na fito min da kyau. Kun ga yanzu wannan rawan da na yi ga shi ya fito min yadda nake so. To yanzu sai satin inda za mu yi amfani da shi, dolphin za mu yi amfani da shi. Za mu yanka dolphins ɗinmu kamar faɗin inci 5 ko inci 6. Za mu yanka dolphins ɗinmu faɗin inci 6. Misali ga dolphins na siyo yadi, rabin yadi, da shi zai amfani. Sai in ɗibi shi wannan inci 6 ɗin gida biyu da dolphins ɗin, shi ne zai ishe ni in kewayo wuyan. To yanzu zan ɗibi dolphins ɗin yadi, in zan ɗibi inci 6 ko 5.5, duk da yadda ya fi ga dama. Kun ko? To zan ɗibi irin shi guda biyu, zan aza wannan kawai sai in kwafi ɗinsa a sama. To sai a zo a jole ɗinsu. To kun ga yanzu da wanga da shi da mai style ɗin. To sai mu ɗauko rigar mu aje ta kamar haka. Kun gani ko? Sai a ɗauko shi, a ɗauko satin ɗin, dolphins ɗin. Kun ga haka ko? Nan shine daidansa inda ke da walƙiya. To za a yi shi kamar haka. Za a ɗauka shi a daidai a birkice kai. Kun ga nan shi na ciki, nan birkice. Za a aza shi na kallon ƙasa. Sai a haka. To sai a je a dinga tattara daidai kan wannan layin ɗinkin da aka yi. Tattaran kada ta goce, kar ta goce ma wannan layin ɗinkin da an kai. Kun gani ko? Sannan irin wa'annan bidiyoyin muna da irin su gudan, muna da irin su sama da bidiyo 200 a YouTube ɗinmu da kuma Telegram group ɗinmu, wanda idan mutum ya so duk zai iya sauke su a cikin wayarsa. Sai a neme mu a ajiye da tsarin mu yake ana buƙata.
Wannan so biyu da ɗiba na satin ɗin ba dole sai ya shige duka ba, ba duk abin da ya bige kawai sai a bar shi. Kawai na san guda ba zai isa ba ne, isa ya ɗiba so biyu. Kun ga wanda ya rage, kun ga wannan ya rage, wanda shi kuma da shi za a yi ma ƙasa wajen half don hada shi ma sai a masa. To kun ga yanzu an ƙare da wannan site, kun gani ko? To yanzu duk wangan da ya rage za a yi tattara sani a cikin wuya, a cikin wuya tattara wata kan wata, wata kan wata kamar haka, sai a juyo shi kamar haka. Kun gani ko? Tattara wata kan wata, wata kan wata. A yi duk yadda za a yi dole sai ya shige gaba ɗaya, kun gani kamar haka. A yi duk yadda za a yi dole sai duk tattaran ta shige cikin wuya. Tun saɓanin mun san cewa ai da wuya da ƙasan tattaran ba ɗaya ba ne ko? Kun ga ma'anar style ɗin yake kusa ga ya fara fitowa. A kula fa, tattara idan ba ita da yawa ba zai yi yawa, ba zai shiga cikin wuyan ba. To za a dinga yi wata kan wata, wata kan wata, wata kan wata har a samu shige duka. Tunda ai wuyan bai kai faɗin nan ba ko? Kun kula ai tattara da ni a nan, nan na ɗan tara na ɗan buɗe ta, ba ta mace da yawa ba, amma nan kuma ta mace. To in ake ta kasa mai mace da yawa, to zai yi yawan da ba zai iya shigewa cikin wuyan gaba ɗaya ba. Duk yadda aka yi, idan kuma aka matsa ya shige ciki, to wajen zai yi kauri da yawa. In ya kauri da yawa kuma wajen ba zai yi kyau ba, kuma ma dai zai iya kama karya maku alluwan tela, saboda rashin ya yi ƙarfi, ya yi tauri da yawa, tela ba za ta iya hawan shi ba. Kun gani ko? Shi kenan sai a zo wajen shoulder. Wajen shoulder sai a ɗaya tattaba tsakiya kamar haka. Kuma kamar haka. A ɗan tattakura ta yadi. Kun gani ko? Shi ma nan a zo a yi masa haka. To, yanzu kun ga wanga style da muku mun riga mun ƙaddamar da shi ko? Kun gan shi. Kun ga style ɗin. To yanzu wanga style na ga na ƙare shi, kawai yanzu zan yi landing. Landing da za a yi kawai kowa ya iya landing, kun gani. Yanzu kawai za ka landing ya ɗinka abin fito. Amma ni ba wanga kawai zan yi ba, har da nan ƙasa, har da nan zan yi masa. Yanzu kawai zan ja dogon layi. Zan ja layi da rula misali, da farko a lokacin kamar haka, a zo nan tsakiya nan, a zo a ɗan alama da iya inda aka son tattara, saboda kan je wani waje bai ba wani waje yayi. Kuma sai a sa rula a ja layi saboda layin je straight, kada jujjuye. NEPA sun ɗauke wuta. To kun dai ga yadda aka yi shi wancan ɗin, yadda aka yi na wuyan, to haka za yi. Kun gan shi yanzu. Yanzu shi kuma na wannan kawai yadda za a yi, kun ga misali ga wanga yadda inda shi za amfani, kawai zan ɗauko shi ne azaran shi ma, sai in taya tattaban har sai na ƙare, sai in dawo da shi in cire tattaba, sai in zo in landing in haɗe gabaki ɗaya. In ne landing haɗe gaba ɗaya, shikenan sai in shikenan kawai an gama style ɗin. Wannan style ɗin shi haka yake. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan kamar yadda muka faɗa a farko, masu son su koyi ɗinki a online, ko su ƙara ƙwarewa akan a online, ko su ƙirƙiri yadda ake, ko su koyi yadda ake ƙirƙirar style kala-kala, sai su nemi mu a lambar wayar mu da muka basuwa. Sannan ba su waɗanda su ƙware ba, muna ba su shawari. Nima ta hanyar za a nemi kwastoma shine ta hanyar ɗinki mai kyau. Idan baka iya style ko baki iya style ba, to ina baki shawara da ki je a bidiyoyinmu. Muna da bidiyo sama da bidiyo 200 na yin style kala-kala.
To ke ga kila kayan an ga ki ɗauki kawai ki duba cikin bidiyoyin mu ko na YouTube mu, ki duba ai wanga style yayi kyau, ke kawai sai ki ɗauke shi ki zo ki kalle yadda aka yi shi an yi exactly, ki ma ki ga sake ma wani. To wanda ki yi ma ki ga zai ji daɗi, gobe kawai zai dawo, ko wanda ka yi ma zai ji daɗi, gobe kawai zai dawo. To duk an samu ki ɗauki, zan zai yi wahala a kawo miki ɗaukin da zai fita cikin a cewa kila ki masa abin da zaki cikin YouTube ɗin mu, inda an baki zaɓi ne insha Allah. Yawwa, to assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.